Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya. Labaruka namu na Niger, kamfanonuka na China wanda Niger ta ce ma'aikatan su su tahiyar musu bar musu ƙasa, sannan da ziyaran darakta na ofishi mai kula da duka harkokin nukiliya, mu kuma muna da uranium kenan, wannan ziyara ce mai mahimmanci. Da farko dai, kamar yadda kuka sani, an kama General Tchiani an bayanin taron ƙarshe na babban taro da aka yi na Niger Assise Nationale. To, kundi ya hito, charte ta hito, wanda tana da cike da takardu duka da bayani gaba ɗaya wanda suka tantamna a bisa duka abin da yake tafiya. A kaɗan ina baku misalin zancen shari'a da aka yi maganar justice sociale, na cewa dole shekaru nan da suka huce fiye da shekara 13 sai an maido ma 'yan Nijar haƙƙinsu, sai an yi bincike duka abubuwa harkokin uranium da aka sassai da harkokin Ministère de la Défense, jirage biyu na Nijar da aka zo aka marasa ina suka shiga, ina kuɗin su suka shiga, matsalolin jirgi na ƙasa, train kenan, chemin de fer, jirgin ƙasa wanda aka ce an yi ba a yi ba, matsaloli da aka samu na harkan contrat privé na su Diori Hamani, Hotel Radisson Blu da abubuwa da yawa, har da mutane da yawa wanda aka kore su a lokacin siyasa daga aikinsu da wasu sababbi na 'yan siyasa, da mutane da yawa wanda suka yi concours a douane, sapeur pompier, ministère d'enseignement supérieur, ministère des affaires étrangères, ya kamata a ce sun ci concours an ɗauke su aiki, amma ba a ɗauke su ba. Abubuwa da yawa. Wannan bayani ya ce sai an maido ma 'yan ƙasa duka haƙƙinsu. Ɗaya bayan ɗaya zan mu riƙa karanta wannan abun daga lokaci zuwa lokaci muna kawo muku bayani. Wannan don kusan kaɗan abubuwan da suka kumsa mai mahimmanci wanda duka wajibin ɗan Nijar ne gaskiya kowa ya karanta, wanda ya iya karanta, wanda bai iya karanta ba ya samu wanda zai karanta mishi wannan rapport final na tafiya tamu. Sai sababin koran ma'aikatan WAPCO, CNPC da SORAZ, ma'aikatan China, ma'aikatan ƙasan China da suke cikin Nijar na waɗannan kamfanonukan guda uku masu kula da harkokin tono mai. Muka tashi muka gani cewa Nijar ta ce ta ba su kwana 2 kawai dukansu su bar ma ƙasan su tafiyansu. Sababin wannan, ya kamata mu koma baya a watan Avril da ya huce, lokacin da tsohon minista na petrol Dr. Mustapha Barke ya zamna da manya-manyan ma'aikatan wa'innan kamfanonukan guda uku, ya ce General Tchiani ya faɗa musu abubuwa guda uku masu mahimmanci. Na farko, harkan kamfani na harkan tahiya shine na cewa su yanzu wa'innan kamfanonuka na China an hana su su yi mu'amala da duka wani kamfani wanda ba na Niger ba ne. Duka aiki wanda kamfanonuka na Niger suna iya yi, to dole ne a ba kamfanonin Niger su yi wannan aikin. Na biyu, bisa kwantara ɗaukan aiki, aka ce ya kamata ɗaukan aiki ya zamanto ma'aikatan Niger ne za a riƙa ɗauka a wuraren nan, kuma su ɗauke su direct ba tare da sun bi ta hanyar wasu agents na recruitment ba. Na ukun shi ya yi magana na gestion, yadda ma ake tafiya da al'amarin man fetur a cikin ƙasar mu Niger. Duka harkoki ya ce su da kansu lokacin shi ministan Barke ya ce za su ta yi da manyan ma'aikata don su haɗa hannu da hannu da su wa'innan mutanen su ga ne za a ƙara tsarin tafiya don ya zamanto arzikin nan na petrol yana amfanan mutumin ɗan Niger kuma da ƙasar tamu ta Niger. To, bayan kusan watanni da yawa, abun nan sai ya hito ya nuna da cewa su wa'innan kamfanonin ba su girmama maganan su da aka yi da su tsakaninsu da Niger. Kuma General Tchiani ya ce shi a wannan tafiya kowane mutum da za a yi mu'amala da shi dole ya zamanto ya girmama tafiya ta ƙasar mu ta Niger. Wannan shine sababin da aka ba su kwana 2 kawai su tahiyansu. Ba wani rikici ba ake tsakanin China da Niger. Kawai Niger ce ta ga kamfanunnuka na cikin China ba su bin ka'idodin ƙasar ta Niger kuma ta kore su. Yanzu kam har a dawo a zamna a sasanta a gaya ne za a gyara wannan tafiya ta harkar man fetur a cikin ƙasar mu Niger. Sai ziyara da muka gani na direkta gaba ɗaya ma, direkta wurin da ake kiran shi AIEA, wannan shine agence masu kula da harkar atomic gaba ɗayanta. Ya zo ya yi ziyara a wurare daban-daban, ya yi ziyara har a Cominak da Somaïr, sannan kuma mun ga ya zamna da ministan na hydraulic, sun diba sun yi magana yadda za a yi laboratoire na kirki wanda za su riƙa bincike Don a samu ruwa ingantacce kuma mai kyau a cikin Nijar gaba ɗayanta. Daga baya mun gani shi wannan darakta da ya tayi diba centre da ake yi na cancer wantun da wannan in kuna tuna lokacin da General Tchiani kwanakin baya shi da kanshi suka je suka buɗe wurin da an kawo machine na zamani na kirki wanda za su riƙa diba da wuri a samu a san mutum in yana da cancer, Allah kiyaye mu duka daga rashin lafiya, kuma a yi maganin ta. Shi wannan director ya je ya diba abun, to da dama an yi shi ne hulɗa tsakanin su da ƙasar Niger da su wayannan IAEA. Bayan haka sun je kuma sun haɗu da shi da kanshi Prime Minister namu na Niger, sun tattauna na ya ne za a zo a bunƙasa arziki namu na uranium a cikin Niger inda zan mu amfana da shi. Uranium, 'yan uwa, ba harkan bama bamai kawai ake da shi ba, ba harkan energy kawai ake da shi ba. Uranium ana harka da shi har harkar lafiya, yanda ake dibawa a yi magungunan wasu likitoci da wasu cututtuka. Sannan kuma ana aiki da shi kamar yadda muka gani wurin samun a riƙa tace ruwa ko kuma a riƙa bunƙasa cikin harkar abinci. Wannan abu ne mai kyau da cewa su da kansu wa'annan agence kin suka zo suka zamna da ministrori kuma da Premier Minister namu na Niger. Da fatan insha Allahu zan mu ci gaba da ganin hulɗa da mu'amala da mutane wanda suna iya kawo mana amfani a cikin ƙasar mu Niger. Wannan a gaggauce shine labarurruka namu na Niger. Insha Allah sai mu haɗu da ku a sauran labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.